Mu'azu bin Jabalin radiyallahu anhu ya ce wata rana suna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya samu dama a cikin tafiyar, sai ya samu kanshi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kun ga babbar dama ce ai ku duk dubban sahabbai ɗin nan, a ce kana cikin wanda suke kusa da manzon Allah sun zama a halin tafiya. Sai na samu, sai na ga dama ta zo mun, na ce bari masa tambaya, ce ya ma'aikin Allah, nuna min wani abu mana wanda zai hore min hanyar shiga gidan aljanna, ya nesanta ni da shiga wuta. Abin da ya tambaye shi kenan. Sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babba wanda ya dame su shine ya za su shiga aljanna, ya za su tsira da wuta, eh shine damuwarsu. Allah ƙara musu daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka yi tambaya mai girma, ka tambayi babban abu, shiga aljanna cikin sauƙi da nisantar wuta abu ne mai girma, amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauwaƙawa. Allah ka sauwaƙa mana. Sai ce na farko, ka kula da ibadarka, ka kula da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Ya gaya masa wa'annan. Ya ce da farko ka yi shirka da Allah, don ba abin da yake saurin hana shiga aljanna irin shirka. Karka yadda ka yi shirka, kar ka yadda ka yi wasa da sallarka da azuminka da aikin hajjinka da zakkarka, ka kula da su. Sai shi barin ga maka wasu hanyoyi wanda su ma suke sauƙaƙa shiga aljanna. Ya ce ka zamanto mai sallar dare, ka dinga sallar dare, ka zamanto mai yin azumin nafila. Ya ce kuma ka zamanto mai yawan sadaka. Kaga wannan abu guda uku su ma suna hore shiga aljanna: sallar dare, azumi nafila, yin sadaka. Ya ce in kai wa'annan to abubuwa za su zo maka da sauƙi. Sai ce amma kuffa alaika haza. Yace amma fa sai ka kiyaye wannan. Kaga wannan kana iya wa'ancin gaba ɗaya duk zai rusa su gaba ɗaya. Sai ka kwana sallah ɗin, kalma ɗaya tak za ka zo ka yi da rana ya rusa sallar gaba ɗaya. Za ka yi azumi, kalma ɗaya tak za ka aika, za ka faɗa, ya zai rusa su gaba ɗaya. Saboda haka ka kiyaye. In dai za ka kiyaye harshenka, ku shiga aljanna ba matsala ba ne, zai zo maka da sauƙi. Wani hadisi an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama me yake saurin shigar da mutum aljanna? Ya ce kame wannan da wannan. In ka kame wannan, ka kame wannan, ka tafi aljanna, ka samu aljanna cikin sauƙi. Harshenka ka kame shi, farjinka ka kame shi, kaga cikin sauƙi. Za ka tara mutum 100 wanda sun kame farjinsu ba sa zina, amma harshe fa, eh harshe. Kisa da aka tambayi manzo Allah sama ka ce me yake saurin kai mutane wuta? Sai ce harshe. Harshe in dai saurin shiga wuta ne to harshe ne. Allah maɗaukaki ka ba mu ikon tare wannan harshe da yake ƙoƙarin zaro jiki akan sai ya kai mu ga asara. Saboda haka yan uwa, mun ji hadisi na Musnad Imam Ahmad wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu aka zo masa da maganan wasu mata guda biyu suna azumi sun sha wahala sosai. Sai aka zo aka gaya masa, ana tunanin za a ce ga wata hanya mai sauƙi da Allah ya tausaya musu. Manzo Allah ya ce a zo da su. Aka zo da matan nan, Annabi ya dube su sai ga ashe ku kuna tausaya musu suna shan wahalan azumi, ashe azumin ya lalace tun yaushe. Annabi ya ce a ba su kwano, Kowace a bata kwano, suka dinga amai a ciki, suka yi ta amai a ciki har suka cika kwanon da amai, suna aman nama da mugunya da jini, naman mutum. Annabi ci gashi nan suna azumi, suna yi da wata mata, sun ci naman wata mata. Saboda haka yan uwa, mu kiyaye irin maganganun da za mu dinga yi. Alghiba ya zama hira a gurinmu a yau, ba ga maza ba, ba ga mata ba. A ji a share wani guri a zauna ana azumi, a samu wata inuwa a yi shimfiɗa, ana duba agogo rana ta faɗi, ashe rana ta jima da faɗuwa, kuma ta faɗi a tutar babu. Eh, ana zaune a inuwa, yunwa da kishirwa, ana tunanin azumi ne a sha ruwa, a sha azumi ya daɗe da lalacewa. Allah kuɓutar da mu. Wato kun ga wannan zamani azumi yana da matuƙar wahala. Wahalar azumi a yanzu ba abin da za a ci a sha ba, yanda za a kame wannan harshen. Daga sanda ka yi sahuru ka ɗauki azumi, to sai ka fara lissafin abin da za ka faɗa da harshenka. Kafin ka zaro magana ka yi lissafi me zai haifar maka. Akwai bayan Allah da aka rayuwarsu take gaba ɗaya, ba sa fitar da magana sai sun auna me za ta jawo. Bahaushe yana cewa magana zarar bunu, ko zarar bunu ce, an ta fito to sai ta yi hukunci, dole akwai abin da za ta haifar. Saboda haka uwa, mu kiyaye mutuncin harshenmu. Annabi sallallahu sallama ya ce a kiyayi ƙaulu zur, zancen zur, shine ka je ka ba da shaida akan abin da baka da tabbaci, ko kuma ka ba da shaida da gangan domin ka kare wani ya ci haƙƙin wani. Shi ne ma'anar shaidar zur. Ba haƙƙinsa ba ne, amma ana ganin idan kai ka ba da shaida ana jin gaskiya ne abin da ya faɗa haƙƙinsa ne, to sai ka rufe ido ka ba da shaida a ɗauki haƙƙin da ba nashi ba a ba shi da goyon bayanka. To duk mutum da wannan ya shiga uku, ya shiga uku. Annabi ya lissafa shi daga cikin manyan-manyan zunubai. Wata ran da aka tambaye shi manyan zunubai, yana kishin gida yana lissafa su, amma da zo kan wannan sai da tashi zauna, ya ce da shaidan zur da zancen zur. Ka san mutumin nan abun nan ba nashi ba ne, kawai iya magana yayi da shirya takardun ƙarya, kuma kai ka san ba nashin ba ne, amma ka zo ka ba da shaida ko a rubuce ka je kai signature ka yi shaidan zuru, ko ka zo ka magana da baki ka yi maganan zur, aka ɗauki haƙƙin wani aka ba mu wani, da ai ka shiga uku a duniya da lahira. Na biyu shi ne ce allagawu, ku kiyayi allagawu. Allagawu shi ne zancen da bai da fa'ida, zance surutai barkatai. In kana azumi ka kiyaye wannan, ka kiyaye wannan. A zauna a yi ta zance akan siyasa, akan wane ne, abin da ka sani da abin da baka sani ba, ka yi ta magana a kai. To baka azumi ma yana da haɗari, ballantana me, ballantana kana azumi. In za ka faɗi abu magana, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Ka yi ƙoƙari ka yawaita yin zikiri. Za mu zo nan gaba mu ji irin falala na zikiri, musamman a cikin Ramadana. Allah taimake mu. Ka guji zantuttukan da ba su da soki burutsu, kai ta magana da ba lallai sai ka faɗe su ba, labarin da ba lallai sai an ji ba, ka ɓata lokacin ka yi ta faɗa. To shine allagau. Ubangiji subhanahu ta'ala yana yaban muminai, ya ce su ba sa ma zama inda ake irin wa'annan. Allazina hum anil lagawi muriduna.
In sun zauna da mutane suka ji irin wannan zance suke yi, sai su kawo da kai. Ba shi ne irin zancen da suke buƙata ba. Su suna son zance ne ana cewa Allah yana son kaza, Allah ba son kaza, amma an zauna a soki burutsu, ana zancen yan fim, ana zancen yan drama, ana zancen yan wane ne, ana zancen yan siyasa, ana a ɓata lokaci ana wannan. To mai imani baya ɓata lokacinsa irin wannan, ballantana cikin azumi yan wa. Na ukun su shine arrafatu, zancen batsa, zancen batsa, zancen kwarkwasa. Mutum ko da matarsa an ce nisanci wannan, ballantana zancen manza. Eh, saboda haka bai dace, ballantana da azumi. Na hudun su ɗin dama shine yi da mutane. Manzala ce ku nisanci zama irin bakin hanya ɗin nan, a sa tabarmi, a sa bencina, a sa waye, isa akwai haɗari. To wannan karan ya kamata a kiyaye, musamman cikin azumin Ramadana, a kiyaye zama a kan bencina ko wata kwanar hanya ko wata tabarma da aka shimfiɗa, ana ta zantuttukan da wanda ya wuce a yi da shi, an wannan ya wuce a yi da shi, an wannan ya wuce a yi da shi. Muna fatan Allah ya kare mana mutuncin harshen mu, Allah ya ba mu ikon kame harasan mu, Allah ya ba mu ikon shiga Ramadana lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mu waɗanda suka shiga kabari ba za su ga watan Ramadana ba.